Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirinmu na musamman, shirin da ya samu babban bako, zan ce kusan daraktan ofishinmu na Africa TV 3 a tarayyar Najeriya, Dr. Habib Tijani Tahir, wanda muke ci gaba da tattaunawa tare da shi akan ci gaban da aka samu a ta wannan ɓangare, musamman ma irin ayyukan da aka gabatar a cikin ɗan lokaci kaɗan, da kuma tattaunawa akan abubuwan da, ko in ce ci gaban da samun ofis a Najeriya zai iya kawo wa Africa TV 3, musamman ma a nahiyar mu ta yammacin Afirka, ba ma Najeriya gaba ɗaya ba. Yawa masu kallo da sauraro, a yau ma bi idnillahi za mu ci gaba da wannan tattaunawa tare da babban bakon namu. Bari mu yi marhabin da shi kafin mu shiga cikin maudu'in namu. Malam Habib, Dr. Habib, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanka da warhaka.
Barka dai Malam Muhammad Sani.
Kana nan dan kusan wata 3 kenan ko?
Da wani abu.
Da wani abu.
Na'am.
Kana nan Sudan.
Na'am.
Sai ka bar mu ka je Najeriya.
Haka ne.
Saboda wani babban aiki da ka je yi.
Na'am.
Musamman ma lura da cewa ka san kowace tasha a duk inda take a faɗin duniyar nan, idan aka ce ba a ƙasar da take yaɗa shirye-shiryenta ba.
Na'am.
Alal misali, ita Africa TV 3 kaga dai a Sudan take.
Na'am.
Amma kuma tana yaɗa shirye-shiryenta ne, ko in ce tana aikinta ne, babban ofis ɗinta yana Khartoum.
Na'am.
To sai da za ga ana tambaya, me yasa tunda Hausa ce kaza, me yasa take Sudan da sauransu.
Na'am.
So kaga dole ya zamanto ta samu gindin zama a ƙasashen Afirka saboda ta ringa ɗauko abubuwan da suke faruwa kai tsaye a wa'annan ƙasashe.
Na'am.
To alhamdulillahi, bayan lokaci mai tsawo da ake ta ƙoƙarin cewa a samu ofis a Najeriya, musamman ma masu kallo sun sha magana cewa wai ku ina kuke ne, ba ku da ofis a Najeriya, mun je musabaka ai ba mu gan ku, mun je taro kaza ai ba mu gan ku ba.
Na'am.
To alhamdulillah, yanzu dai kusan cewa an kafa ofis.
Na'am.
Malamai wace irin gudunmuwa za su iya bayarwa da samun ofis a Najeriya?
Na'am. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أسعد النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Bayan haka Malam Muhammad Sani, ina maka maraba, ina masu kallon mu a duk inda suke a faɗin duniya, ina musu maraba a cikin wannan shiri na musamman wanda shine kashi na biyu a cikin jerin gwanon waɗannan na tattauna da muke akan mahimmancin ofishin mu a Najeriya, wanda sabon ofishi ne aka buɗe shi kwanan nan. Malam, ka fara da abin da shafi malamai, wanda idan ka ɗauki misali aikin jarida, daga cikin abubuwa masu mahimmanci shine wanda zai isar da saƙon, wanda yake aikawa da saƙo misali. Sannan kafin ka je ka yi magana akan wanda yake karɓan ainihin saƙo. So a kusa dole sai an samu wanda saƙo ke tafiya, sannan za a samu wanda zai karɓi saƙo.
Da kuma hanyar da saƙon zai je.
Da saƙon zai je ma shi wanda yake karɓan wannan saƙon. Shi yasa kullum suke ce maka aikin jarida dynamic aiki ne, wato amaliya ce, dinamikiya ce, tana zuwa ne ta dinga jujjuya.
Yana jujjuyawa.
Wannan wani dogon bayani da masu kallo kila bai shafe sosai ba. Amma ɓangaren da ka ɗauka shine wanda zai isar da saƙo, wato ɓangaren malamai kenan. Saboda mafi yawan shirye-shiryen Africa TV za ga cewa malamai ke gabatar da shi. Saboda haka tambayar da ka yi, wani gudunmawa malamai za su bayar, ko kuma wani abu malamai za su samu, ko kuma mai Africa TV za su samu kasancewa ga ofis ɗinsa a Najeriya kuma ga shi kusa da ainihin malamai masu isar da wannan saƙon. Abu mai muhimmanci, idan mai kallo bai manta ba, tun lokacin da aka fa Africa TV 3 misali a ƙasar Sudan ake watsa shirye-shirye, za ga cewa malamai ne ake gayyato su daga tarayyar Najeriya ko kuma daga Nijar ko kuma daga Ghana, ake kawo su nan Sudan su zo su zauna sati ɗaya, sati biyu, su yi waɗannan shirye-shirye ana watsa ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. So wannan idan ka duba wani abu ne mai wahala, Malam Muhammad Sani. Da ku aka yi wannan aikin, kun ga irin wahalan da ake ci wajen cewa misali ka ɓaɓɓako malami misali da yake da da'awa, ke da majalisi na karatukansa misali.
Ɓangaren
Ya bar iyalan shi, ya bar ɗaliban shi da sauransu, ya zo ya zauna har tsawon sati ɗaya ko sati 2 misali domin ya watsa ainihin shirye-shirye.
Sati 2. Mm.
So kaga wannan ƙalubale na farko kenan. Bayan wannan akwai ƙalubale na misali taklufa, abin da za ka kashe domin ka kawo shi.
Mm.
Sai ka biya mishi kuɗin jirgi, sai ka mishi visa, sai ka ba shi mazauni, sai ka ba akwai abin da zai ci misali, akwai takarda banda ma visa, akwai takarda a nan Sudan da ake misali da ake ce mishi tazil ajanib.
Abinci. Mm.
Idan mutum ya shigo baƙo sai an mishi wannan takarda. Duk wannan nauyin yana kanka ne misali. Ka gane?
Mm.
Zirga-zirgar malami daga masauki zuwa ofis duk wani nauyi ne da ke kanka, wanda abu ne mai yawa, ba abu ne mai ba abu kaɗan ba ne.
Na'am. A nan kana nufin kenan samun ofis a Najeriya ya kawo Africa TV 3 sauƙi wajen kashe maƙudan kuɗi.
Wajen kashe kuɗaɗe misali, yauwa.
Mm.
So ta wani ɓangare kuma in ka koma su ɓangaren su malaman, tunda akan su muke magana, shine malamai sun samu dama misali, ga ofis nan kusa da kai, ga kayan aiki nan kusa da kai misali, duk wani lokaci da ga studio, duk wani dama da ka samu misali na faraga na wani lokaci misali, ga ma'aikata na zaune, za ka iya zuwa domin karatuka.
Mm. Mm. Ga studio.
Banda wannan misali karatuka da malamai suke a masallatai ko kuma a gidaje ko kuma a wasu majalisu da suke yi, akwai daman da za a dinga zuwa ana ɗaukan waɗannan karatuka ana yaɗawa.
Mm.
Daga ciki akwai misali abin da ya shafi huɗubobi misali.
Mm.
So da yawa za ka ga malamai suna so akwai wani saƙo da suke so su isar misali.
Mm.
Domin ai ka san huɗuba saƙo ne na misali na ƙarshen sati. Duk wani abu da ya faru a sati wanda malamai suke so su tattauna su isar da wani saƙo ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A wannan rana ake isar da shi. Na'am.
Na'am. So kaga dama ne tunda yanzu ga misali ga tasha a kusa da kai, za a iya yaɗa wannan huɗuban duniya su kalla misali a lokacin da ake so saƙon ya isa, ba sai ya huce ba misali.
Mm.
Ƙila abu ne ya faru ana so a mutane gargaɗi misali, kada ku yi kaza ko kuma ku yi kaza. So duk lokacin da ya zamanto an samu dogon lokaci, abin ƙila zai zo ya sanyi ko kuma lokacin shi zai wuce.
Mm.
So haka wannan ya taimaka ƙwarai da gaske wajen kusantan ainihin malamai su samu daman isar da saƙon da suke so su isar. Misali idan masu kallo suna bibiya tun da aka fara aka buɗe ofis ɗin Najeriya, za ga cewa ana kawo huɗubobi kai tsaye.
Mm.
Duk ranar Juma'a idan ka buɗe Africa TV 3 misali, ko da baka cikin pejin ka je ka duba, za ga cewa akwai huɗubobi da ake yaɗawa kai tsaye misali, sannan kuma ana ɗauka ana yaɗa ma al'umma.
To a nan kana maganan a social media ne.
Na'am.
Wane huɓɓasa ake saboda a ga cewa an fara kawo huɗuba kai tsaye a akwatin talabijin?
Akwai da gaske, kullum ina magana Malam Muhammad Sani, ina gaya wa mutane cewa komai muna bin shi a hankali ne, step by step.
Mm. Mm. Mm.
Muna tafiya ne a hankali a hankali. Da ba ofis ɗin, yau ga shi an yi ofis.
Na'am. Mm.
Da ba a yin live ɗin a social media, amma yanzu an fara.
Yanzu ana yi.
Da ba studio, yanzu an samar da studio. So shi kanshi live ɗin bi idnillahi ta'ala, ban so in faɗi lokacin saboda
Sai dai ka gama shiri tsaf kenan kafin ka sa lokaci.
ina so a'a ina so in musu bazata ne, ina so ma masu kallo bazata ne.
Eh? Eh.
Amma bi idnillahi ta'ala ba za a ɗauki lokaci mai yawa ba.
Mm.
Ba zai wuce, bari in ɗan matso da abun, ba zai wuce ƙila wata ɗaya misali ko da ɗan kaɗan ko kuma kafin haka bi idnillah in sha Allahu
Kaɗan matso da abu. Za ka yi taɓa kalashe kenan. Eh?
masu kallo za su fara ganin mu daga Najeriya kai tsaye bi idnillahi ta'ala.
Mm.
Huɗubobi zai dinga zuwa masu kallo a kan talabijin kai tsaye in Allah ya yarda.
Mm.
Hakanan karatuka su fatawa misali. Kaga da cikin na'am, na'am insha Allah.
To Allah ya yassare, Allah ya yassare. Ka yi maganan abun nan ɓangaren huɗuba, musamman yanzu duk mai kallon Africa TV 3 ya san cewa irin za ga waɗansu abubuwa da ake tattaunawa sai ka ji wani ya ce da dai ya kamata a ce a samu wane ko barista wane ko masanin tarihi wane da sauransu.
Eh. Na'am. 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 Na'am.
Amma saboda yanayin nisan wurin da kuma rashin samun damar, shi zai kawo ba za a iya samun wannan ya zo ya tattauna wannan shiri ba.
Nisa. Na'am.
Sau da yawa ma yanzu, musamman yanzu za ka ga mafi yawa fatawan da muke yi a cikin ta waya ake kiran malami ya ringa ba da fatawa.
Ƙwarai da gaske. Waya ake. Na'am. Ƙwarai da gaske.
To, malamai ne kawai za su samu wannan dama masu da'awa ta addinin Musulunci ko a sauran fannoni su ma suna da wannan dama a Africa TV?
A'a malam, ai duk wani fanni da Africa TV take ba da gudunmawa misali, kuma kamar yadda masu kallo suka sani, kowane ɓangare bi idhnillah ka duba za ka cewa akwai gudunmawa da Africa TV ke bayarwa.
Mm. Mm. Jiddan.
Gidanka ne misali, harkokin rayuwanka ne, cinikayyanka ne, safarinka ne zuwa da dawowa, za ka cewa Africa TV tana baka wani gudunmawa, yara da sauransu.
Mm.
So ko a wannan ɓangarorin zai zama akwai gudunmawa, akwai kuma akwai abin da suke samu misali. Yanzu kaga misalin da ka kawo, ana so a yi magana da wasu mahukunta misali ko kuma wasu masana akan waɗansu ɓangarori na rayuwa.
Mm. Mm.
Sai ga ba daman da za a iya gaito, sai dai a kira su misali ta waya. Wani lokaci a samu tangarɗa na waya, ko baya ji ko ba a jin shi da kyau, ko masu kallo, ko mu a cikin studio muna ji, masu kallo ba sa jin mu.
Mm. Wani lokaci ma ka zo a cikin studio baƙonka ka kira shi ta waya, sai wayan ta yanke ko kuma ta ƙi shiga, sai barka shi kaɗai, sai barka
Misali. Eh. Ta ƙi shiga, ta ƙi a baka kai kaɗai a cikin a baka kai kaɗai a cikin studio kana ta zulumi.
barka kaɗai a ciki. Eh.
To kaga duk irin wannan wasu ƙalubale ne wanda bi idhnillahi ta'ala kasancewa ofis ɗin Najeriya zai magance su in Allah ya yarda.
Na'am. To Allah ya yassir. Tai malam, ɓangaren malamai kenan. Su ma mata za su samu gudunmuwar da ko in ce ofis a Najeriya zai ba su gudunmuwar da za su iya, zai ba su damar da za su iya ba da gudunmuwa a Africa TV 3?
Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske, ai daga cikin shirye-shiryen da ake misali malam akwai shirin misali Dausayin Mata, wanda idan masu kallo suka ga cewa za su ga cewa mata malamai su ba da gudunmawa a cikin wannan shirin ba su da yawa.
Ta yaya? Mm. Mm. Mm.
So samun ofis a Najeriya zai faɗaɗa wannan abun, zai zamanto ya samar da dama, ya iya ganin waɗansu malamai mata za su iya ba da gudunmawa, za a dinga kiransu su ma suna a'a ba ana nufin kamar yadda ake ai duk wanda ke kallon Dausayin Mata malam magabata.
Ma'ana gani su fito a TV kenan a akwatin talabijin? Mm.
Kana so in yi fatawa, kana so
Na su ko za ka yi musu albishir cewa mata za su fara fitowa a akwatin talabijin?
a'a ba da ni ba da ni sai wannan
Eh?
To kaga zai ba da dama a samu ƙarin wanda suke ba da wannan gudunmawa insha Allahu ta'ala.
Eh. Na'am.
Tunda daga zuwan mu ma misali akwai majalisi na mata da suke yin karatuka, suke ɗaukan karatuka misali kamar a majalisin Malam Abdulwahab.
Mm. Na'am. Mm.
So akwai mata ɗaliban ilimi wanda za su iya ba da gudunmawa, wanda in Allah ya yarda, in Allah ya sa mun koma, za a zauna da su a nuna musu yadda tsare-tsaren shirye-shiryen Africa TV yake domin su ga irin gudunmawar za su bayar.
Na'am.
Sannan daga cikin abin da ya burge ni malam, su wayannan suna da group da suke tattauna akan matsaloli da ya shafi mata.
Mm. Ya shafi mata.
Har daga wannan group ɗin suka yi wani shiri a gidan rediyo wanda duk sati suna zuwa suna gabatar da abubuwa da ya shafi mata.
Mm. Ya salam.
Suna yin recording misali ana tura ana sawa.
Mm.
So wannan haƙiƙa zai taimaka wajen tunda kamar yadda Hausawa suke cewa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne.
Mm.
So su suka san matsalolinsu misali za su taimaka wajen ba da shawarwari ga abubuwan da ya kamata a tattauna wanda su da kansu za su zo su dinga gabatar.
Musamman za ga subhanallah duk shirye-shiryen da aka tattauna na abun nan.
Na'am.
Amma bari kafin in zo nan muna da wani akalla. Assalamu alaikum. To ina layin nasa yanki da fatan kuma zai sake kiranmu idan ya samu dama.
Insha Allah.
Shirye-shiryen da ake tattaunawa akan mata wanda maza suka gabatar a Africa TV 3.
Na'am.
Idan ka tsaya ka saurara za ka ga abun shi ɗin ne, amma da aka samu damar yin shirin Dausayin Mata, mata suka fara shigowa suna gabatar da shiri da sauran, sai ga cewa abun ya fi samun karɓuwa sosai a wajen mata bisa ga shi namiji ya zo ya gabatar da shi.
Eh. A ƙwarai da gaske Malam Hamza, in baka manta ba ina ga akwai shiri da muka taɓa yi, na taɓa yin tsokaci irin wannan magana.
Mm.
A duk lokacin da kake so ka isar da saƙo, kana buƙatan ka yi magana da yaren da mutum ya fi ji.
Mm.
Ba wai misali ka yi da Hausa ko da Larabci ko da Turanci ba, a'a, kowa akwai yaren da yake ji misali.
Ƙwarai. Mm. Ƙwarai kuwa.
Yaro yana jin yaren ɗan uwan shi ne. Yanzu misali babba zai iya ce ma misali yaro kar ka yi kaza da kaza. Amma in wani wanda tsaran shi ne ko kuma shekaru sun zo kusa, in ya hana shi sai ga ya ji wannan maganar misali saboda ya yi wani magana da yaren da shi wannan yaron yake fahimta.
Mm. Ƙwarai. Ko shi ma ɗin babban ya zamanto yaren da zai yi, ya yi amfani da yaren ya, da yaren?
Ya yi amfani da yaren da yauwa, da yaren da yaro, yauwa. Da yaren da yaron yake ji.
Aiwa yake ji.
Na sha kawo misali idan kana ma yara misali tarihi, sai ka ce musu misali ka ce lokacin da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama yake ƙarami misali ko yake jariri misali.
Mm. Mm.
Ka gane?
Eh.
So wannan kalma ne na manya wanda yaro ƙila misali ba zai gane ba.
Ba zai iya fahimta ta.
Sai ka ce mishi lokacin da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama yake ɗan ƙararrami.
Ɗan ƙarami.
To irin kalmomin da za ka yi amfani da su a wannan wajen suna da tasiri wajen yaro zai iya imagining cewa a ɗan ƙarami, ɗan ƙaramin abu kenan misali, sannan ya zo ya girma misali ya bunƙasa a So haka ma mata akwai yaran da su suke fahimta tsakaninsu.
Eh. Ƙwarai. Mm. Ya salam. Taiba. Mm. Mm.
So mace ta san me za ta gaya ma 'yar uwanta mace ta gamsu da irin saƙon take so ta isar da shi. Har kalmomin mustalahat da ake amfani da su misali.
Mm.
Ka gane? Akwai amfani kalmomin da su tsakaninsu mata suke amfani da shi wanda ƙila namiji ba bai san su ba misali, wanda su tsakaninsu suka sani.
Ba zai iya yin ba sai su eh.
To wannan yake taimakawa ya zamanto cewa kowane shiri, wannan shirin na mata ya zamanto mata suke gabatar da shi kuma suke isar da wannan saƙon.
To sau da yawa Malam Habibu za ga ta ɓangaren idan aka ce ta ɓangaren faɗakarwa akan addininta, akan rayuwanta, za ga akwai da yawa daga cikin mata wanda sun shiga cikin abubuwan da suka shafi sana'a ko wasu ayyuka dai wanda za ka ga cewa Sun ba da gudunmuwa sosai a ta wannan ɓangare.
Na'am. Na'am. Na'am.
To a matsayin ita wannan Africa TV 3, musamman a yanayin tsarinta da yake kawai sauti ne take ba mata dama.
Na'am.
To irin wannan ayyukan ya za a iya nuna wa mutane su a ce ai wance ita take irin wannan abubuwa?
Eh ma ai ba dole sai an nuno ta misali za a faɗi aikin da take ba. Misali za a ɗaukan hoton aikin da take a nuna mutane da sauti da kuma abubuwan da take ana faɗa abubuwan da take misali da sauti da kuma hotunan aikin da ake. Sannan na faɗa misali a zaman da muka yi a baya cewa daga cikin abubuwan da Africa TV ke shine wato yi ma masu ƙananan sana'o'i a zaburar da su.
A zaburar da su. Bari mu zaburo da wani, ina gani yana nan akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Musa daga Najeriya, muna marhabin da ke. To ina ganin yau layin namu yana yi mana tutsu.
Na'am.
Da fatan 'yan uwa masu kallo za su yi mana haƙuri akan tangarɗin da muke samu, amma kar su gajiya, za su ci gaba da neman mu insha Allah. Na'am, Malam Dr. Habib.
Na'am, so daga cikin abubuwan da TV ke yi shine zaburar da mutane Zaburar da mutane wajen yin aikin da zai amfane su.
Masu ƙananan sana'o'i.
Ko makankantar sana'a idan ka fara shi, in Allah ya sa maka albarka wata ran sai ya zama to babba.
Yanzu alal misali kana nufin tun da cewa yanzu ita Africa TV tana da ofis, tana da ma'aikata, tana da kayan aiki da sauransu, za ta ringa bibiyan masu ƙananan sana'o'i saboda ta ga yaya suke gabatar da sana'arsu, saboda ta zaburar da matasa alal misali wanda ba su da aiki, ko kuma ka musamman yanzu mutum zai yi karatu ya gama, yana da kwali amma bai samu daman shiga aiki ba.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Gaskiya ne.
To irin wannan duk yanzu Africa TV 3 za ta shiga lungu da saƙo wajen faɗakar da mutane?
Ƙwarai da gaske malam. Ƙwarai da gaske. Yanzu idan ka duba misali, alhamdulillah, za ga da yawa cikin matasa za ga mutum ya gama karatu me ko ya zauna yana bai samu aiki ba.
Na'am.
Kila ma kafin ya gama karatun akwai ɗan sana'a da yake yi. Misali wani za ga ɗinki yake yi. Misali ɗinki na samari ko kuma Na'am.
Muna da wani akan layi. Assalamu alaikum.
Ina son a bani tarihinta don tana da albarka ƙwarai a cikin duniya.
Na'am, Alhaji Aliyu daga Ghana, muna marhabin da kai Alhaji Aliyu.
Abin da nake tambaya,
Na'am.
gidan talabijin na wannan namu na TV3, shin na gwamnati ne ko kuma na kamar al'umma jama'a ne suka sada kai suka yi wannan suka same shi kuya?
Eh, Africa TV. Ok, to insha Allah za ka ji bayani.
Shi nake tambaya wallahi, don yana da albarka ƙwarai, don na ga kullum ba ku da wani magana sai abin da Allah ya ce, annabi ya ce.
Mun gode sosai. Eh.
Ba wani magana da ban ga abin da
Allahu akbar. Allahu akbar.
ina daɗin abin, na ji daɗin abin da ƙwarai da gaske.
To mun gode sosai Malam Aliyu. Alhaji Aliyu.
Ni mutumin Najeriya na a cikin garin Bagudo, amma yanzu ina nan cikin Ghana.
A to masha Allah.
A Allah ya muku albarka ƙwarai.
A Ghana kana abun nan, kana Accra ko Kumasi?
Accra, Accra ko kuma
A Kara nike,
A to masha Allah. Mun gode sosai Alhaji Aliyu.
amma ni mutumin jihar Kebbi ne
A to masha Allah.
daga karamar hukumar mulki ta Bagudo.
Na'am.
Sunana
Alhaji Aliyu. To Alhaji Aliyu insha Allah zai yi bayani akan wannan tambaya yayi wanda yake cewa Africa TV 3 ta gwamnati ko ta jama'a.
Na'am. To kan masa tambayan Alhaji Ali, ina magana akan cewa za ga samari misali mutum na ɗan sana'ar shi kafin ya gama karatu, ya bayan gama karatu me kawai zauna yana zaman banza sai ga ya inganta wannan sana'an yana kuma yi, kuma abin za ga ya taimaka mishi wajen rayuwar shi.
Sai mu eh. Mm. Mm. Mm.
Za ga yanzu matasa ga akwai ɗinki za ga suna yi. Za ga ana ɗinki ana inganta shi misali ba irin ɗinki da ake misali na da ba.
Mm.
Za ga yanzu an fito da ɗinki ka ga cewa kaman a inji aka ɗinka shi.
Local. Mm.
So yaran mu suna da basira malam, akwai hazaƙa. So irin waɗannan haƙiƙa Africa TV za ta taka rawan gani ƙwarai wajen taimaka musu wajen tallata irin abubuwan da suke yi domin abin ya bunƙasa ya kuma ainihin yaɗu, ya taimaka musu kuma ya zaburar da waɗansu matasan wanda suke zaman banza su kwaikwayi irin waɗannan abubuwan.
Mm. Mm.
Haka ma mata da suke zaune misali a gidaje, akwai sana'o'i da mata misali suke, wasu za ga suna turaren wuta, wasu suna yin kaza, suna saƙa, wasu suna ɗinki da sauransu.
Mm. Ana ɗan ƙulla yaji da sauransu ana abun nan.
Eh, duk irin wannan zai taimaka wajen tallata hajansu kuma ya yaɗa abunsu bi idhnillah ta'ala ya abin yi albarka.
Mm. Na'am.
Na'am.
Tai Malam Ali, Alhaji Aliyu daga Ghana, yana cewa Africa TV 3 gwamnati ce, ta gwamnati ce ko kuma ta al'umma?
Na'am. To Africa Na'am, to Alhaji Aliyu, Africa TV 3 ba na gwamnati ba ne, na al'umma ne.
Eh.
Africa TV ta wace kuma taka ce Alhaji Aliyu, ta Malam Muhammad Sani, ta duk masu kallo wannan tashan gaba ɗaya ta kuce baki ɗaya.
Mm.
Waɗansu bayan Allah ne masu son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka haɗu suke ba da gudunmawa wajen gudanar da wannan tasha. So ba na wani ƙasa ba ne ko na wani abu ne.
Ai musamman ma idan shi Malam Aliyu yana bibiya da yake yana bibiya kuma yana kallo yana ganin abun da ake gabatarwa, Muna da wani akan layi, bari mu karɓe sai mu sake dawowa.
Na'am.
Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Malam Bello daga Najeriya, muna marhabin da kai Malam Bello.
Yawa, na ce ya kamata a ja hankalin matasan mu saboda mutum daga ya samu ya yi karatu sai ya daina dogaro da sana'a, ya koma shi jiransa kawai aikin gwamnati. Kuma bayan ya kamata ko da ya samu aikin gwamnati ya riƙe sana'arsa da muhimmanci, zai taimaka masa wurin ko da wata ne ƙari ba tare da an yi.
Na'am.
Ina ganin Malam Ali ya ja maganan da ake akan cewa maganan jan hankali na sana'a da sauransu. Shi ya nuna takan yi wani lokaci ka samu aiki, amma albashin da za ka iya samu takan yi ba zai iya isar ka ka gabatar da abubuwanka yanda kake so ba.
Aiki, na'am. Gaskiya ne.
To shine yake cewa ya kamata a ce matasa duk da cewa akwai aikin, ya kamata a ce ka samu wata sana'a wadda za ka ringa yi, wadda za ta taimake ka a rayuwanka.
Na'am.
Saboda wani lokaci takan yi ma aikin ya zo ya tsaya.
Gaskiya ne.
Kaga idan kana da sana'arka da kake yi,
Kana da backup kenan.
ba ka da matsala.
Eh to hakika Malam Hamza, duk wanda yake aikin albashi ya san cewa ya kamata a ce yana da wani aiki da zai dinga taimaka ma wani aikin albashin da yake. In ba haka ba ko zai wahala ƙwarai da gaske.
Zan ce mai aikin albashi baya kuɗi ko haka ne?
Gaskiya ban sani ba. Akwai wani malami cikin malaman Larabawa da yake wasu karatuka yake cewa ai mai aikin albashi kaman bawa ne.
Eh.
So za ka fita ba sai an baka izini, ba za ka shiga ba sai an baka izini.
Eh. Mm.
In kai latti sai an tambaye ka me yasa kai latti, in kai kaza ƙarshen wata a ɗan ɗauki wani abu a baka a sa maka a asusu misali.
Mm. Mm.
Ka gane?
Na'am.
So dole ana buƙatan mutum ya kamata ya dinga tunanin cewa me ya kamata ya yi domin ya taimaka ma kanshi. Kar har ya buɗe ma shaiɗan ƙofa ya dinga tunanin ɗiban kayan al'umma misali, satan kayan gwamnati misali, satan kuɗin al'umma.
Mm. Mm.
So idan Allah ya sa kana da sana'anka da ka haɗa shi da aiki da kake, to haƙiƙa bi idhnillahi ta'ala ka ga ba za ka tunanin cewa ka kalli wani abun da Allah ya haramta ba.
Mm. Tai Malam Habib, muna da wani akan layi. Assalamu alaikum Malama Hafsa, muna marhaban da ke. Ina ganin layin Malama Hafsa ya yanke. Da fatan dai za ta sake dawowa gare mu insha Allah in ta samu dama. Na'am Malam Habib.
Na'am, so idan mutum ya samu sana'a Allah ya daga kuma aikin da yake yi haƙiƙa zai taimaka mishi.
Mm. Mm.
Amma dogaro kawai da misali aikin da mutum yake ko aikin gwamnati ko kuma aikin ko da ma a private sector sai mutum yake aiki, so haƙiƙa ba hakan ba shi da kyau.
Mm.
Dole mutum ya haɗa da wani abu domin ya taimaka mishi. Saboda ka ga rayuwa ai a kullum abubuwan ka ƙaruwa suke yi.
Abubuwa ƙaruwa suke yi.
Nauyi ƙaruwa yake, kana da 'yan uwa, kana da iyalai, kana da kaza da sauransu.
Mm.
So kana buƙatan abin zai supporting, zai taimaka ma wannan albashin da kake karɓa domin rayuwanka ya tafi lami lafiya ba tare da kana kallon kuɗaɗen al'umma ba, kana kallon asusun gwamnati wanda ke buɗe ƙofan sace-sace misali.
Mm. Mm.
Saboda abin da mutum ke karɓa yana tunanin cewa baya isan shi.
Ba ya isan shi. Mm.
Sannan kuma ga kuɗi yana ganin shi a gaban shi sai ga cewa kawai bari ya ɗiba.
Mm.
Me kuma ya tunanin cewa samar ma da kanshi wani sana'a da zai dinga taimaka mishi wajen gudanar da rayuwar shi.
Na'am.
So haƙiƙa muna kira ga matasa, tun mutum na karatu ya ƙoƙari ya samu wani sana'a. Ka duba me ka fi so, me ka iya, ka je ka koya, ka ƙware a kai, ka inganta shi. Ai amfanin karatu kenan.
Musamman subhanallah Malam Habib, idan za mu yi tunani alal misali a matsayinmu na matasa, muna da wani akan layi.
Na'am.
Assalamu alaikum Malam Hisham daga Najeriya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da ina muku fatan alkhairi.
Hisham Muhammad Suleiman ne?
Eh,
To muna marhabin da kai Malam Hisham.
ina muku fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka ku ya kuma ƙara muku wato ƙarfin gwiwa gudanar da ayyukanku da kuke yi.
Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin amin. Amin ya Allah. Tai Malam Hisham, a matsayinka na matashi wanda ina ganin watakila ko ka samu labarin cewa Africa TV 3 ta buɗe ofishi a nan Kano, tarayyar Najeriya.
Tabbas mun ji.
Ko za ka iya ya waya?
Ya yake.
Ka gane?
Ina.
Nace a matsayinmu na matasa shi ilimi idan ka yi karatu, subhanallah yana ƙara faɗaɗa maka ƙwaƙwalwa ne akan dukkan abun da za ka yi ka ƙara inganta shi.
Ƙwarai da gaske shi yasa magana nake cewa me amfanin ilimi kenan eh.
Ba wai dole, eh, ba wai dole idan ka yi karatu dole ka zauna ofis ka yi aiki ba.
Na'am. Gaskiya ne.
A'a, hatta sana'an da za ka yi, idan ma sana'an takalmi, sana'an menene za ka yi, sana'an kasuwanci, sana'an noma da sauransu ko ɗinki, za ka ga cewa duk wanda ya yi karatu idan ya shiga a cikin irin wannan abubuwa za ka ga aikin shi zai bambanta da wanda bai yi karatu ba.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Da wanda bai karatu. Gaskiya ne ƙwarai da gaske.
Tunda shi ƙwaƙwalwan shi a buɗe take, yana ƙoƙarin duba abubuwa da yanayin yadda waɗansu ke gabatar da Na shi ma zo ya yi fiye da su suke gabatarwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Amfanin ilimin kenan, shi ce mutum yana karatu yana kuma yin koyon wani abu.
Yauwa.
So sai ya haɗa da ilimin da ya sai inganta wannan abun, sai ya fitar da abu mai kyau bi idhnillah ta'ala.
Ƙwarai kuwa. Yanzu hatta ma idan ka koma ɓangaren mata, za ka ga cewa irin ɗan abubuwan da ake, akwai wani abu da ake ce mishi kakan daɗi, ka san shi?
Eh, na'am.
Ka san shi?
Eh.
Ka san yanzu idan ka zo ka duba wanda suka yi karatu, idan za su yi sana'ar, sai ga cewa ba ɗai suke yi ba kamar yadda wanda ba su yi karatu kawai har yanzu dai yanda dai ake yin sa a zo a baje shi a kan leda a yanka a zo ana sayarwa.
Na'am. Gaskiya ne. Ake yin shi da. A yanka shi. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai ga an ɗan yi masa wata ƴar kwaskwarima, an ɗan sa cikin an ɗan abun nan.
Eh, an ɗan yadda aka packaging aka rufe shi ma za ga ya sha bamban, gaskiya ne.
Eh. To ina muna da wani akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Malama, wa alaikum assalam Malama Zainab, muna marhabin da ke daga ina a Najeriya?
Daga Sabon Gari Zaria.
To muna marhabin da ke Malama Zainab. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malama Zainab, ki saurare mu ta waya.
Eh, ina saurare.
To bismillah.
To, assalamu alaikum.
To ina Malama Zainab layin ta yana da matsala.
Yeah.
Muna ƙara ba masu kallo haƙuri. Na'am dokta. Ta dokta, bari mu dawo, mun yi magana da yawa akan abubuwan da ya shafi gudunmuwa ko in ce mahimmancin matasa da sauransu.
Wannan tambayan Alhaji Aliyu ne ya kai mu zuwa ga a to tambayan, a'a, wanda ya ce a yi kira.
Eh, tambayan Alhaji Aliyu da na so in ɗan ƙara tsokaci a kan shi cewa Alhaji Aliyu daga Ghana ko?
Na'am. Eh, shi ne tambaya.
Cewa duk mai kallon Africa TV 3, dukkan abubuwan da take gabatarwa a wannan tasha za a ga cewa ba ta nuna cewa ga wani ɓangare da yake da ita.
Na'am.
Musamman idan ka koma ɓangaren gwamnati.
Na'am.
Duk dai tashar da za ka kalla, kana kallon ta ka san cewa za ka gane cewa wannan tasha ta gwamnati ce.
Ta tare da wani ko ba tare da wani. Na'am.
Saboda musamman idan ta gwamnati ce za ka duk abubuwan da suka shafi gwamnati su ake gabatarwa.
Na'am.
Muna da wani akalla. Assalamu alaikum. Layin ya yanke. So kaga wannan duk wanda yake kallon Africa TV 3 wannan abun zai bayyana a gare shi.
Gaskiya ne.
Tama Dr. Habib, bari mu dawo akan yanzu ayyukan da ita Africa TV 3, tunda tana son ta faɗaɗa ayyukanta, sannan kuma ta layin ya yanke, da fatan za a tsayar da shi. Tana ƙoƙarin cewa ta ga cewa ta faɗaɗa ayyukanta a musamman a nahiyar Afirka.
Na'am.
Tunda ita tana ƙoƙarin cewa ta ga ta mamaye yammacin Afirka saboda masu kallo su samu abin da suke so a cikin wannan tasha mai albarka.
Na'am.
Shin akwai tunanin cewa Africa TV 3 ba za ta tsaya a nan iyakacin Najeriya kawai ba?
Eh, hakika kamar yadda na faɗa Malam Muhammad Sani, wannan somin taɓi ne ko kuma farawa ne.
Na'am.
Kullum dai da Africa TV misali ta yi gaba ta ga cewa ta abubuwa sun daidaita, so tana ƙara ƙoƙarin ƙara faɗaɗawa ne da ƙara yaɗuwa bi idhnillah ta'ala.
Na'am.
So wannan kamar wannan wani somin taɓa ne tunda an je Najeriya a matsayin shi ne babban ƙasa na masu magana da harshen Hausa. Wanda Allah ya taimake mu abubuwa suka daidaita a Najeriya kuma tsari ya tafi yadda aka tsara, Allah ya samu abin albarka. In Allah da zuwa lokaci za mu ƙara yaɗuwa, mu ƙara faɗaɗa ainihin ofis ɗin namu. Ba zan faɗi ƙasan da za a je nan gaba ba misali, saboda shi ma ya zamanto sirri ne tsakaninmu da masu kallo.
Sirrin aiki ne.
Sai ran da abin ya zo insha Allahu ta'ala sai su taya mu farin ciki baki ɗaya insha Allahu ta'ala.
Eh. Na'am. So daga cikin abun da na ga Africa TV 3 ta yi ƙoƙari a kan shi musamman ma a ƙarshe-ƙarshen nan, yani dalilin zuwanta a cikin al'umma.
Na'am. Na'am.
Akwai musabaƙar da aka gabatar a Kaduna wadda kusan social media biyu ya yaɗu an ganta.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shin akwai wasu abubuwa ko in ce makarantu haka da suke irin abubuwan yara da sauransu, abubuwan nishaɗi na wayar da kan yara da koyar da su wanda ake a makaranta. Shin makarantu za su samu wannan dama ganin cewa ga Africa TV 3 kusa da su, za ta iya zuwa ta gaba ta ɗauki shirye-shiryenta ko a su ne idan suke so za su zo su nemi Africa TV 3 ta je ta ɗauki shiri?
Na'am. Na'am. To hakika malam, idan ka duba duk wanda ya karanta Najeriya za ga cewa akwai wani yunƙuri da aka samu da ƙarshe ƙarshen nan na yawan makarantu.
Na'am.
Duk lungun da ka bi da saƙon da ka za ga cewa ga sabon an buɗe makaranta a nan, can ana buɗewa, gobe za a buɗe wata a can da sauransu.
Za ga akwai makaranta.
So wannan ke ya jawo hankalinmu, ya kamata ya zamanto Akwai gudunmawar da Africa TV ya kamata ta bayar a wannan ɓangaren wajen fito da irin wannan makarantun misali da kuma nuna irin abubuwan da makarantun suke gabatarwa.
Mm.
Saboda a matsayin iyaye misali suna zaune a gidajensu suna kallon abin da kowace makaranta ke gabatarwa, daga nan kawai ya ishe mahaifi ya ce to wannan makarantar ta fi wancan, ko kuma wannan makarantar tana da kyau, tana da inganci, ya kamata ya kai yaran shi.
Mm.
So mu Africa TV a shirye muke, duk makarantar da misali suke da wani taro za su iya gayyatar Africa TV, mu zo da ma'aikata a ɗauki shirye-shiryen abubuwan da suke gabatarwa a yaɗa ma duniya mutane su ainihin gani.
Mm.
Mu ma wani lokaci akwai shirye-shirye da mu muke tsarawa.
Mm.
Mu zaɓi waɗansu makarantu misali mu yi abin partnership da su, mu shirya shirye-shirye na da ɗalibansu kuma a gabatar duniya su kalla, al'umma su amfana.
Aiwa. Mm.
Kamar yadda muka yi bayani a baya cewa yaro yakan isar da saƙo zuwa ga ɗan uwan shi yaro fiye da yadda babba zai isar.
Mm. Zai fi saurin isa da saurin karɓa.
So mu ma akwai shirye-shiryen da muke shiryawa wanda yara ɗalibai suke gabatar ma 'yan uwansu yara misali na gida.
Mm. Kenan da alamun cewa za a yi shirin yara manyan gobe daga Najeriya kenan?
Ƙwarai da gaske Malam Muhammad Sani.
Yani ma'ana yara za su iya zuwa studio?
A'a malam, za su zo studio, za su zo office, za su ko ina Allah ya yarda insha Allahu ta'ala.
Kenan su ma yara ana yi musu albishiri kenan.
Ƙwarai da gaske Malam Hamza ai
Ai ka san musamman shirin yara manyan gobe na Malam Salisu Abba Salis.
ƙwarai da gaske eh.
So da yawa ana kira ya za a yi mu zo yara su zo su ma su shiga cikin studio a gayyace su a cikin shirin.
Ƙwarai, ai baka manta ma yana cikin ƙalubale da muke fuskanta misali a nan Sudan.
Mm. Mm.
Shine gashi za ka yi program na za ka samo yaran da za su zo su gabatar da waɗannan shiri na yara misali.
Na'am. Mm. Mm.
Tunda muyi magana cewa shirin na'am.
Malam muna da wani akan layi muna neman izinin ka.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Bismillah.
Assalamu alaikum.
Na'am, Malama Zainab, barka da sake dawowa.
Yawa barkanmu.
Tayyib, ki saurare mu ta waya sai ki shiga cikin bayanin ki kai tsaye.
Insha Allah.
Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Malama Zainab, ki saurare mu ta waya.
Yawa barkanmu, ya ƙoƙari kuma.
To alhamdulillah, an gode Allah.
Okay.
Ina fatan ƴan uwa masu kallo da sauraro idan suka kira da Allah sai su saurare mu ta waya su rage, ya rage sautin talabijin.
Wato mutum ya rage sautin talabijin ɗin shi.
Saboda idan ka ce za ka saurari amsa daga TV tana zuwa a makare ne.
Kawai dinga jin eh.
Amma idan a waya ne za ka ji kai tsaye hirar da za a yi da kai a akwatin talabijin. Na'am Dr. Habib, maganan shirin yara manyan gobe a Najeriya.
Yau na ce ai daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta a nan Sudan cewa za ka yi shiri misali idan masu kallo suka ga Malam Salisu wani lokaci za ka ga ya zo da yara ya cika studio yana shirye-shirye.
Mm. Mm. Eh, ƙwarai kuwa.
Wataran sai ga shi kaɗai a cikin studio misali.
Eh.
Yara suna makaranta, yanayin tsarin garin nan misali yaran ma ba su da yawa masu magana da harshen Hausan wanda za a iya ɗauko su a kawo su.
Mm. Musamman ka sanin yaran da muke amfani da su ko in ce suke samun damar zuwa irin yaran ɗalibai ne da suke zuwa karatu.
Na'am.
Waɗansu sun je hutu, waɗansu ma kai an gama karatu an koma gida.
Wasu sun yi gudun hijira ma.
Wasu yi wani shirin to wannan shi yake kawo Malam Salisu sai ya gan shi kaɗai a cikin studio sai wanda suke kasancewa tare da shi a waya.
Waɗansu sun yi gudun hijira. Eh eh waɗansu kuma sun da suka ga gari ya rikice sai suka kai iyalansu gida da gari ya kwanta suka dawo da su.
Eh. Eh.
Kamar yadda ka yi.
Kana so ka fallasa ni. Assalamu alaikum. To ina ganin layin ya yanke, wayan ta yanke. Na'am Doctor.
Na'am, to alhamdulillah za mu zo kusa da yara, zai zamanto akwai yara da suke da hazaƙa wanda za su iya ba da gudunmawa a cikin studio kai tsaye su yi magana da yara, yara su kira su ma su tofa albarkacin bakinsu, su yi karatuka da duk abin da ya dace insha Allahu ta'ala.
Yara za su samu dama kenan. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Sannan in ma program ne za a fita waje a je a yi misali da yaran shi ma kaga duk an samu dama za a zo kusa da yara a ɗan dinga shirya musu ɗan drama haka ƙanana wanda zai isar da saƙo zuwa ga ainihin 'yan uwansu yara.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Na'am.
Tayyib Dr. Habibu, akwai abu mai muhimmanci sosai a duk tasha idan aka ce tasha ce mai ilmantarwa wanda ya kamata a ce ta mayar da hankali a kan shi, wanda mu muna ganin a Africa TV 3 ya kamata a ce an yi shi tuntuni amma daman ba ta samu ba saboda cewa muna nesa da al'ummarmu.
Na'am. Mm. Na'am.
Maganin jami'o'i.
Na'am.
Idan ka duba jami'o'i za ka ga cewa wata matattara ce ta ilimi wadda ya kamata a ce duk wata kafa mai yaɗa labarai ta shiga a ciki saboda ta nuna wa al'umma irin abubuwan da ake gabatarwa da kuma irin zaƙaƙuran malamai wanda muke da su a Afirka.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
To ban san yanzu akwai wannan dama da Africa TV 3 za ta iya gabatarwa, lura da cewa ga ofis ya aikinta ya zo kusa da jama'a.
Na'am. Ƙwarai Malam Muhammad Sani, daga kamar yadda ka yi bayani a baya cewa abu mai mahimmanci, hakika yana da mahimmanci. So zan yi amfani da wannan tambayan in yi wani tsokaci. Shine daga cikin abubuwan da ina yawan bayyana mutane cewa daga cikin abubuwan da muka je yi a Najeriya ko kuma abubuwan da za mu yi a Najeriya bi iznillahi ta'ala, shine duk wani ƙungiya misali ko kuma wani waje na abin na karatu misali, kamar irin jami'o'in ko kuma wasu ma'aikatu misali da suke da kyau, suke da aiki, suke ingantattun aiki misali, Malam Muhammad Sani, za mu yi ƙoƙari mu zamanto mun samu partnership da su, mun samu sharaka da su. Daga ciki kuma akwai jami'o'i.
Haɗaka, an samu haɗaka da su.
Eh, so ƙofar mu a buɗe yake, duk wanda yake da wani abu da yake da alaƙa da abubuwan da muke gabatarwa, za mu iya partnership da shi. Misali kamar jami'o'i da ka ambata, za mu yi partnership da waɗansu manya-manyan jami'o'i, muna amfana da ɗalibansu, muna amfana da malamansu, su ma suna amfana da ainihin Africa TV a matsayin platform da za su isar da ainihin saƙon da jami'an aka gina domin ta. Domin ka na'am.
Yauwa, musamman a ce idan akwai sashen koyar da aikin jarida alal misali, ma'ana za su iya zuwa can studio aikin da suke karantawa a nan su je su yi shi can a aikace da sauransu.
Na'am. Ƙwarai da gaske. A aikace. Ƙwarai da gaske, duk wannan bi idhnillah za mu buɗe wannan ƙofan ya zamanto an samar da alaƙa tsakanin waɗannan ma'aikatu, misali jami'o'i, misali makarantu ne na sakandare ko kuma abin nan wanda ba su kai ma jami'an ba.
Na'am.
In Allah da duk wannan za a buɗe ko an buɗe wannan ƙofar ma, duk wanda suke da wannan sha'awan, so ƙofar ma a buɗe yake, wanda mu kuma akwai ƙofofin da za mu je mu ƙwanƙwasa domin a buɗe ya zamanto mun samu partnership da irin waɗannan wuraren.
Na'am. Na'am.
Waɗansu kamfanoni, waɗansu ma'aikatu ne, waɗansu misali ƙungiyoyi ne misali na masu zaman kansu na taimaka ma al'umma, waɗansu asibitoci ne misali.
Ya salam.
Don har asibiti misali za mu yi partnership da su domin su dinga wayar da kan al'umma.
Na'am.
Suna nuna ma al'umma abubuwan da ya kamata mutum ya yi domin ya kula da lafiyan shi da abubuwan da mutum ya kamata ya guda domin ya zauna cikin aminci da lafiya. Sannan daga cikin gudunmawar da asibitoci za su bayar shine su samar da likitoci da za su dinga fitowa suna tattauna akan abin da ya shafi lafiyar al'umma.
Na'am.
Sannan shi akwai abin nan lokacin da zai zama akwai wani annoba misali ya kamata a gaya ma al'umma, so duk za su yi amfani da za a samu wannan daman domin a
Muna da wani akan layi. Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barka ku dai da yamma.
Malama Maimuna daga Najeriya, muna marhabin da ke Malama Maimuna.
Yau
Daga ina a Najeriya?
da samun tashar Afirka TV a nan Kano. Ubangiji Allah ya sanya albarka.
Daga Kano.
Amin, amin.
Amin ya rabbal alamin. Amin amin.
Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ba ku ƙarfin gwiwa wajen ayyukan.
Amin.
Amin ya rabbal alamin. Amin amin.
Mun gode sosai, yanzu ga mu da mu da iyalanmu muna ta murna Afirka TV ta zo Najeriya.
To alhamdulillah, mun gode sosai, mu mun yi murna ƙwarai.
Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Amin amin. A ci gaba da samun addu'a insha Allah.
Yawwa, masha Allah.
Amin amin. Mun gode sosai, Allah ya saka da
Yawwa, sannu. Yawwa, jazakallahu khairan.
Barakallah.
To shukran jazilan.
Yawwa.
Yauwa yauwa. Na'am dokta. Ina ganin lokacinmu yana hararen mu. Akwai abu mai muhimmanci wanda ya kamata a ce duk wata kafa wadda take yaɗa labarai ko kuma take yaɗa shirye-shiryenta akan ilmantarwa da wayar da kan al'umma. Za ga sau da yawa waɗansu abubuwa suna faruwa sosai a cikin al'ummarmu wanda ya kamata a ce Africa TV 3 ta tashi haikan saboda ganin cewa ta wayar da kan al'umma, ta ja hankalinsu akan wannan abubuwan da suke faruwa. Za ga cewa ana tattaunawa, amma saboda nisa da kuma ba ma cikin al'umman kai tsaye, sai ga tattaunawan da ake yi
Bai faɗi ba.
bata yi faɗi sosai ba.
Na'am, na'am.
Yanzu kamar a ce irin alal misali abun da ya shafi bara, abun da ya shafi me ake cewa satan yara, abun da ya shafi matsaloli na zamantakewa.
Na'am.
A ga cewa wata ta kashe mijinta saboda ta gan shi yana hira da wata a WhatsApp da sauransu. Irin abubuwan nan da suka shafi matsaloli na al'umma.
Na'am.
Ban san Africa TV 3 yanzu tana da daman da za ta ƙara faɗaɗa wayar da kan al'umma irin kan wannan abubuwa kai tsaye?
Ƙwarai da gaske Malam Musa, yana cikin hadafin kasancewan samar da ofis misali a Najeriya. Kamar yadda ka faɗi, abubuwa da yawa suna faruwa. Wani lokaci misali sai abin ya faru sai ka samu labari misali bayan kwana ɗaya, kwana biyu misali, sai ka karanta misali a social media bayan an riga an wuce wajen.
Eh, ya ƙare, eh, na'am.
To kasancewan kana kusa abin ya faru, kana ji misali ana tare da kai. Daga cikin abubuwan da in Allah ya yarda za mu yi nan gaba shine shi ma samar da partnership Da jami'an tsaro ko kuma haɗaka da jami'an tsaro misali wajen sanin duk abubuwan da suke faruwa, su dinga updating ɗin duk wani abu da yake faruwa, saboda amfanin kowane kafa ya zamanto kana wayar da kan al'umma akan abin da yake faruwa a cikin al'umma.
Za ku yi haɗaka da su kenan ku abun nan.
Misali abin da ya shafi misali sace-sacen yara, wani abu ne da ana zaune kawai sai abin aka samu wannan labarin misali, wanda wannan ya sa waɗansu kowa wanda baya yake sakin yaran shi haka ya fara tattala yaran shi.
Sai ya taso.
So ya kamata a ce tashoshi irin wannan abin na faruwa dama su yaɗa ma al'umma, mutane su sani domin kowa ya shiga hankalin shi, shiga taitayin shi.
Ma'ana kenan ana hatta wajen jami'an tsaro da dai duk abubuwan da suka shafi kula da al'umma, a ba su tsaro, a kula da rayuwansu. Hatta nan ɓangaren ma Africa TV 3 za ta yi ƙoƙari ta yi haɗaka da wa'annan cibiyoyi.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ai sau da yawa za ka ce misali jami'an tsaro za su fitar da sanarwa cewa jama'a hanya kaza ko kuma wuri kaza misali ya kamata mutane su nisance shi.
Na'am.
Kila akwai waje kaza da za a yi ambaliya misali, la qaddara Allah kare, za a ce to mutane su nisanci wajen, wanda suke da gidaje a wajen su kwashe kayan su misali su bar wajen.
Na'am.
So duk zai zama bi idhnillah dama ne wanda Africa TV za ta dinga isar mu da al'umma insha Allah ta'ala wannan saƙon.
Tayyib, Allah ya yassare mana Dr. Habibu, ana nuna mana lokaci, amma ina son mu rufe da wata nukta mai muhimmanci.
Amin.
So da yawa za ga wani lokaci mutum yana son ya ɗauki nauyin shiri, amma sai ya ga cewa idan aka ce zai ɗauki shiri kaza gaba ɗaya, halaka 30 mai minti 30, sai ya ga cewa abun ba zai iya ba.
Na'am.
Ko a ce ya ɗauki shirin fatawa na wata ɗaya. Shi ne suke tambaya, shin zan iya, tunda alhamdulillah yanzu ga nesa ta zo kusa, zan iya zuwa a bani dama in ɗauki nauyin minti alal misali 20 a cikin awa ɗaya na cikin fatawa?
Na'am. To Malam Muhammad Sani, an san zan bayar shine hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la in yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am.
Wannan akwai wannan dama? Sallallahu alaihi wasallam yake cewa.
Manzo Allah ce da Allah ya shirye da mutum ɗaya wanda akwai mutum sun fi miliyan 100 wanda kafirai ne, ba sa bin Allah, ba sa bin manzo Allah, amma manzo Allah ya ce mutum ɗaya ne kawai Allah ya shirye da shi saboda dalilin ka misali.
Ta dalilinka.
So kada ka yi tunanin cewa misali dole sai ka ɗauki wannan duka shirye-shiryen misali shine za ka samu lada a wajen Allah ko wani zai shirye misali saboda dalilin ka. Ƙila minti ɗaya, nauyin minti 1 ko minti 10 da ka ɗauka, a nan ne wani saƙo ya fita, wani ya saurara saƙon Allah, ya tuba, ya bar wani zunubi da yake yi, ya koyi karanta Fatiha wanda da bai iya misali, ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ala basira. Ƙila wani bai san ma ya ake tsarki ba saboda wani ɗaukan nauyin minti 10 da kai ya sani a cikin wannan minti 10 ya fara yi, kana ta samun lada a ranar gobe kiyama insha Allah.
Ya salam. Ai yanzu ma abun mamaki Malam Habibu, ka ga mutane yanzu ba su cika son dogon surutu ba.
Na'am.
Idan ka lura hatta idan ka koma status za ka ga an baka saƙon 30.
30, eh.
In ma ya wuce minti 1 sai ga mutum ya ƙosa ya za ka kenan ka ga yanzu lokutan ma da ake sakawa ƙanƙana, ana amfani da lokaci ƙanƙani sannan kuma a isar da saƙo a cikin wannan ƙanƙanin lokacin.
Sai an rarraba shi, eh, yayi yawa. Babban saƙo. Na'am, na'am.
Kenan ka ga abun yana da muhimmanci sosai.
Eh. To haƙiƙa malam muna da wannan dama Malam Muhammad Sani, duk wanda kake ganin cewa misali wannan babban shiri ne ba ka iya ɗaukan shi ba, za ka zuwa ka ce da Allah ni zan ɗauki nauyin shirin fatawa misali na rana ɗaya misali. Kawai misali yau ina so ɗauki nauyin shirin fatawa yau, a'a fatawa nan awa ɗaya ake yi, so ni da Allah zan ɗauki nauyin minti 30 misali na fatawa, nawa zan bayar?
Ya salam.
So ka ɗauki nauyin wannan, baka san a cikin wannan lokacin wani zai kira ya tambayi wani abu wanda da bai tambayi wannan ya samu wani ansan ba, ƙila zai bar addinin Allah ma zai kafirce, ƙila shubha ne ko wani shakka ya shiga zuciyar shi wajen imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ya kira ya tambaya aka warware mishi wannan matsalan, Allah ya shirya da shi saboda dalilinka.
Ai wallahi. Ƙwarai. Ya salam. Ya salam.
Sannan manzo Allah yana nuna cewa da kibiya guda ɗaya mutane da yawa za su shiga aljanna, da wanda ya yi kibiyan, da wanda ya jefa, da wanda ya yi kaza da sauransu.
Jiddan.
Kamar aikin jaridan nan, da wanda ya ɗauki kyamara misali, ko wanda ya sauti a ciki, ko wanda ya ɗauki waya, yauwa, to duka kowa ya shiga cikin wannan ladan.
Ko wanda ya zo ya share studio.
Saboda kai da ka ɗauki minti ɗaya, da wanda ya ɗauki rabin minti, da wanda ya ɗauki, to dukan Allah da Allah zai tara kowa a cikin ladan.
Ya salam. Ko kuma idan ba za ka iya ɗaukan nauyi ba, abun da ka ji ka yi record ka ɗauka ka yaɗa wa jama'a, aƙalla abun da za ka iya kenan.
Ka yaɗa, to aƙalla ma abin da mutum zai za ka yi kenan.
Tun da yanzu akwai daman group mene ne da sauransu.
Ko ƙwarai sosai.
Akwai daman wannan receiver ɗin. Za ka iya record in shiri kai tsaye, in aka gama sai ka ɗauko ka ɗauki ɗan abun da kake so ka yaɗa wa mutane.
Eh, za ka yi recording. Na'am. Malam Sani, ko da yanzu ka ɗauki abu ma ƙasa da haka, ko da misali pejin Africa TV misali na Facebook, mutum ya sha alwashin cewa ni in Allah da cikin wannan watan, in Allah da sai na kawo ma Africa TV mabiya misali mutum 100 za su dinga bin pejin misali Africa TV.
Ya salam.
Me ya hadafinka? Shine duk lokacin da Africa TV suka yaɗa wani saƙo na Allah, To waɗannan mutane 200 da kai hanya sanadiyan suka shigo wannan pejin, to kana da lada. Su ma suka jawo wasu, kana da lada.
Subhanallah.
In suka jawo wasu, kana da lada.
Ana ce fa'il
Addal alkhairi ka fa'ili.
addal alkhairi ka fa'ili.
Aiwa. So in ka ɗauki wannan kawai misali ka ce a ni ina da mabiya misali a Facebook mutum 1000.
Bari in tallata Afirka.
To in Allah da mutum 100 ya wannan watan zan ƙoƙari su bibi Africa TV, su je su yi liking page Africa TV, su sa alamar ƙararrawa, saboda duk saƙon da ya zo fito daga Africa TV ya dinga zuwa musu.
Ƙwarai. A YouTube kenan.
So in ka ɗauki wannan ma, to ka ɗauka cewa gudunmawa ne ka bayar.
Ƙwarai.
Kana zaune sai wani fikira, wani idea ya zo maka na wani shiri da kake ganin cewa ya kamata a yi shiri akan kaza saboda matsala kaza da kaza da kaza, sai ka zauna ka rubuta ka tura ma Africa TV. Wannan Allah ya sa aka ɗauki wannan idea aka yi amfani da shi, kai ma kana da lada insha Allah ta'ala.
Subhanallah, ka san da yake tashoshi su suna aiki ne da abun da su al'umma sau da yawa suke ganin cewa ya kamata a yi.
Ya kamata ba. Na'am.
Kaga shawarwarinsu da suke bayarwa yana da muhimmanci sosai akan cewa a mai da hankali a faɗakar da al'umma akan su abubuwan da su al'umma suke ganin cewa ya kamata a yi magana akan shi.
Ƙwarai da gaske.
Don haka dama ce.
Eh, ai mai kallo Malam Sani. Na'am, mai kallo da'iman ana kwatanta shi da kaman mai kallon ball ne misali. Saboda kai mu da muke aiki nan misali yanzu haka da muke cikin studio nan, ya kila ko su kurakurai da muka yi mu ba mu sani ba misali.
Mai kallon ball ba, eh. Ƙwarai kuwa. Shi mai
Kila misali an nuno a cikin studio yana selfie misali.
eh kai baka sani ba ba.
Duk kaga misali baka sani ba misali, amma mai kallo duk yana gani.
Ƙwarai kuwa. Eh.
So duk lokacin da kaga cewa an yi wani kuskure, ka isar da wannan saƙon misali cewa gashi ana kaza, tibin ku da Allah ya ɗauki yayi baƙi, tangarɗan kaza, ba ma jin sauti, sautin yana yayyankewa, hoton na rawa, ƙasan nan an yi rubutu misali an yi kuskure, da Allah a gyara.
Wallahi. Ƙwarai kuwa.
So duk lokacin da kai haka, haƙiƙa ka taimaka wajen isar da wannan saƙon.
Subhanallah Malam Habib, sau da yawa za ka ga cewa an yi abu kana ganin cewa kai normal ka yi shi da kyau ba wani matsala kuma fa ka karanta sau ɗaya sau biyu.
Eh, ba wani matsala, eh, eh. Ah. Eh.
Amma idan ka saki sai ga cewa mai bibiyar ka, mai kallon ka yana kallo sai ya ce ai nan akwai kuskure.
Yana kallo ya ga kuskure a ciki. Ai kaza. Na, eh.
To ɗan adam yani Bahaushe ya ce tara yake bai kai goma ba kuma ajizi ne.
Ajizi ne. To kan masu kallo su ɗauka cewa an suka yi haka ai kamar sun raina aikin da ake, a'a.
Aiwa ya da bidabt.
So kullum ƙoƙarin muna so mu samu mu ƙara ci gaba ne. So lokacin da kai kuskure sai a gyara insha Allah ta'ala.
Ƙwarai.
Shi ma gudunmawa ne da masu kallo su yi.
A ina ofis ɗin yake ne a Najeriya?
Office Africa TV yana jihar Kano misali a Nasarawa, a wani layi da ake ce mashi Alu Avenue, number 8 Alu Avenue a Nasarawa a tarayyar Najeriya.
Akwai abun da akwai wani wuri na musamman idan aka faɗa cewa kowa zai san wurin.
Idan ka ce misali duk wanda suke cikin Kano, in ka ce Alfurqan mutane sun san Alfurqan.
Eh. Na.
To ga Office Africa TV, ga Alfurqan jambin ila jamb, bango zuwa bango.
Ya salam. Ya eh. Jam.
Sannan mutum ma ya buɗe ya shiga Google Map, in mutum irina ne a cikin Kano da bai san gari ba, duk da zai je sai da Google yake zuwa.
Eh.
Ka san
A ai yanzu ina ganin in dai ka shigo Kano duk wanda ka tambaya ka ce ko mai taksi ne ko mai a daidaita sahu ka ce Alfurƙani zai kai ka.
eh. Eh. Yauwa kuma a daidaita sahu ne. Eh. Eh, duk an sani Malam Sani. Sannan ma mun sa Africa TV misali a Google. So in ka rubuta Africa TV a Google zai kai ka ce maka yi dama ka yi hagu har ya kai ka wajen.
Ya salam.
Eh, so in Allah ya yarda duk wanda ke neman ofishin mu zai iya zuwa ko da wane lokaci, muna aiki tun daga ƙarfe 9 har ƙarfe 5 na yamma.
Alhamdulillah. A kwanaki fa?
A kwanaki 5 banda Asabar Lahadi.
Yani daga Monday zuwa Juma'a.
Daga ran Monday har zuwa ran Juma'a insha Allah ta'ala.
To muna roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa a dace.
Eh, muna aiki insha Allah. Amin, amin.
Sannan kuma 'yan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka kar su yi ƙasa.
A ƙafa da gwiwa.
Eh?
Ƙasa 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 ƙafa da gwiwa.
Su je Africa TV 3 tasu ce, taku ce. Shawarwarinku da za ku bayar yana da muhimmanci sosai. Shi zai ƙara inganta wannan tasha mai albarka. Don haka dama ta samu wanda idan ya zamanto ba za ka iya kira ba ko kuma ba za ka iya tura saƙo ba, za ka iya tashi takanas ta Kano
Ta Kaduna.
ka je ofishin ta kai tsaye ka ba da umarni, shawarwari ko kuma ka je ka yi ziyara ka ga yadda abubuwa suke gudana a wannan tasha mai albarka.
Da Kirista Kano.
Wanda gaskiya wallahi abun farin ciki ne an jima tun buɗe Africa TV 3 kusan shekara nawa?
Kusan shekara 7 kenan takriban.
7. Yanzu mun shiga ta takwas.
Na'am.
Tun lokacin ake ta ofis, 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 ofis a Najeriya, ofis a Najeriya.
Gaskiya ne.
Wallahi alhamdulillah yanzu gashi nesa ta zo kusa.
Allah ya cika mana buri. Alhamdulillah.
Muna roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa an buɗe a sa'a sannan kuma ya ƙara faɗaɗa ayyukan har ya zamanto ma a Najeriya gaba ɗaya ya zamanto muna da ofis a jihohi kenan.
Allahumma laka. Amin, amin ya Allah. Ya Rab, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Har abun ya kai ga mu faɗaɗa kuma a su Kamaru, Niger, su Ghana.
Amin ya Allah. In Allah ya yarda.
Musamman ka san muna da masu kallo sosai a Ghana.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske insha Allah.
Ai wallahi suna kallo. Wani ma ya kira ni shekaran jiya daga Ivory Coast abun nan Cote d'Ivoire, yake cewa yanzu ba su da wata tasha wadda suke kallo ta Hausa ta addini wadda take wayar da kansu akan abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum illa Africa TV 3.
Na'am. Allahu akbar. Malam, shi sorry, kafin ka rufe da shi, ana ga ana ta hararan mu da masu sanda da masu bula cewa sai a rufe shirin.
Na'am.
Waɗansu suna ba da shawarar cewa ya kamata Africa TV su shiga irin su Star Times, irin su Go TV, irin wannan sauransu. So hakika mu ba wai muna kin yin hakan ba ne. So dama muke buƙata, duk wanda yake da hanya yake ganin cewa yana da dama ya taimaka wa Africa TV wajen ganin cewa ta shiga irin waɗannan wurare domin saƙon Allah ya isa.
Ƙwarai.
So ƙofar mu a buɗe yake, muna da wannan dama insha Allah ta'ala.
Subhanallah, Malam Habib, saka jari a irin wannan ayyuka yani abu ne sadaqatul jariya.
Kwarai, baka san da saƙon zai isa ba malam.
Baka san inda saƙon zai yanzu irin ɗimbin masu kallon wannan tasha mai albarka a duniyan nan, yani mutum ɗaya kamar yadda ka faɗa ɗazu,
Na'am. Na'am.
li'an yahdi Allahu bika rajulan wahid khairul laka min humrin na'am.
Khair laka min humrin ni'am. Na'am.
Kaga kuma kana da lamunin cewa fiye da ɗayan zai kalla kuma zai fa'idantu.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Miliyoyin mutane za su kalla.
So don haka miliyoyin mutane saka hannun jari a cikin wannan tasha mai albarka, tallanka idan ka kawo ba wai a kawai za ka tallan ba ne saboda ka samu riban duniya ba, a'a, za ka samu riban duniya da lahira.
Ga lada ga lada.
Subhanallah, wallahi haka ne ko?
Eh, ga lada ga al'ada.
Ga lada?
Ga al'ada.
Aiwa.
Eh, insha Allah ta'ala.
To muna tallan 'yan kasuwa da dukkan masu abubuwan yani wanda suke buƙata a tallata musu hajansu, ƙofa buɗe take, wadda idan ka kawo kamar yadda muka faɗa abu ne za ka samu riba ta kasuwanci, sannan kuma za ka samu riba ta abun nan lahira bi idnillah.
Lahira insha Allah. Na'am.
Muna godiya, dokta.
Na godiya Malam Muhammad Sani.
Sannan ina son ka isar da gaisuwa zuwa ga 'yan uwa abokan aikinka a Najeriya.
To hakika na san yanzu suna nan suna bibiyan wannan shirin. Saboda shi aikin da muke mara Africa TV shine mu dinga bibiyan abubuwan da kuke
Daga nan Khartoum ko?
kulle-kulle da kuke a nan muna gani.
Ai shi subhanallah, shi malam irin wannan aiki idan baka da wanda yake bibiyan ka yana kallon akwatin talabijin ɗinka, so da yawa wasu abubuwa za su rinka faruwa kai a nan ba za ka iya gani ba.
Eh. Eh. Gaskiya ne. Sosai. Ba ka gani, eh.
To wannan shi yake taimakawa sai ga aiki ya tafi yanda ake buƙata.
Gaskiya ne. To saƙon gaisuwa ta musamman ga Malam Muhammad Kabir wanda shine production Shu'aib, shine production manager namu wanda shi ke riƙe da office ɗin yanzu haka bayan na taho nan Sudan.
Na'am. Malam Muhammad Kabir Shu'aib. Ammu Kabir kenan. Na'am.
Allah ya saka mishi alkhairi, ana ta faɗi tashi, ana ta aikace aikace.
Amin.
Allah kuma ya da mu lafiya. Sannan saƙon gaisuwa na musamman ga Abdulaziz Ahmad Aliyu Tage, shine mai ɗaukan kyamarar mu a Kano, mai ɗauke ɗauken ba ɗauke ɗauke ba, mai ɗaukan hoto da kuma yanke yanken hoto da haɗawa da haɗa hotuna.
Amin ya Rabb. Mai ɗauke-ɗauken hoto kenan. Ɗaukar hoto. Yana dafawa kenan.
Allah saka, eh, yana shi ke dafawa. Allah ya saka mishi alkhairi.
Amin.
Saurayi ne mai jajircewa ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Sannan ɗan uwa Malam Ammar Muhammad Suleiman wanda masu kallo sun san shi a fuska kuma sun san irin aikace aikace da gudunmawa da yake bayarwa ƙwarai da gaske.
Ƙwarai. Ya bi ta bayan ka kenan. Na'am.
Sannan sauran 'yan uwa da masu share-share da sauransu, su Malam Siraj da su Malam Hamza da su Malam Abdulrahman da su Malam Sani da masu share-share da masu kula da waje insha Allah ta'ala.
Akwai waɗansu ta ɗan gefe-gefe haka wanda ake ɗan tafiya da su ko?
Ƙwarai da gaske, ba zan manta da Malam Zakariya Muhammad Sani ba da irin gudunmawa da yake bayarwa. Sannan in rufe da yayanmu kuma malaminmu wato Sheikh Abubakar Muhammad Abubakar, shugaban Alfurqan.
Na'am.
Shi ma haƙiƙa shine kusan shi ke jan ragaman al'amuran yake samu akan hanya.
Ya salam. Masha Allah.
Allah saka mishi alkhairi.
Amin, amin.
Sannan uba gaba ɗaya kuma Sheikh Abdulwahab Abdullah, muna fatan Allah ya ƙara mishi lafiya, ya mai da shi kuma Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, ya mai da shi gida lafiya insha Allah ta'ala.
Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a. Amin, amin.
Da sauran maluman baki ɗaya Allah saka musu da alkhairi. Allah kuma ya ƙara su Malam Muhammad Suleiman, su Malam Ishaq Yunus, su Malam Tajuddin Muhammad Bello, su Sheikh Abubakar Birnin Kudu daga abin nan Jigawa, da sauran maluman baki ɗaya Allah saka musu da alkhairi.
Su Malam Muhammad Suleiman, Malam su Tajuddin, su Malam bin Uthman, Malam Ishaq Yunus. Na'am.
Allah kuma ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa su ƙara taimaka ma wannan tasha, ya tsawaita rayuwarsu, ya musu albarka da iyalansu da dukiyoyinsu da iliminsu.
Amin, amin. Amin ya Rabbal Alamin. Amin, amin. Amin, amin, amin.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin.
Wannan tasha ta mu malam Allah ya ƙara bunƙasa ta, ya ƙara sa mata albarka.
Amin. Amin ya Rabb.
Ayyukan da muke Allah sa mu yi domin Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyuka, ya sa a mizani.
Amin. Amin, amin. Amin ya Rabb.
Wannan shi a taƙaice a madadin ai ba shi na kai za ka rufe, kana ta kallo na.
Ka san abun ne subhanallah.
Irin jimawan da aka yi ana taron nan.
Gaskiya ne.
Rabuwan gaskiya tana da ɗaci sosai.
Amma na ba rabuwa
haka ai ka san ana tare ne, ana gudanar da aiki. Yanzu an ɗan za a ce duk da cewa taron ake, amma ana nesa da juna.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ai wallahi.
To alhamdulillah, zukata ai suna tare.
Eh, zukata suna tare.
ko da gangan jiki baya tare insha Allah ta'ala.
Sai iza iftarakat hayakiluna wa banat faruhi nahwa ruhika fil inaqi.
Wa banat faruhina nahwa ruhika fi inaq. Eh.
Yan can kenan.
Eh. To alhamdulillah.
To ni ma ina a nan ofis ɗinmu na Khartoum.
Ba manta ba, nan kusan Allah da nan kusa akwai ɗan uwa da shi ma nan yake ofisin su Khartoum yake, zai koma shi ma ofisin Najeriya.
Muna isar da Aiwa.
Duk da muna ta gaya masu kallo cewa dama daga nan ma'aikata da suka yi samu training a nan za mu dinga ɗaukan su muna mai da su can a hankali hankali kamar Malam Muhammad Shahir Adam insha Allah.
Ƙwarai. Tunda kamar wani babban shiri ne ake wanda zai zamanto kamar aikin da ake a nan ana so a ƙara kusantar da shi zuwa ga al'umman mu na Afirka gaba ɗaya.
Eh. Ƙwarai da gaske. Eh, so to nan kusan insha Allah za mu yi maraba da Malam Muhammad Shahir a ofisin Kano Allah ya yarda.
Ni yaushe za ku yi maraba da ni?
A'a, ka ci gaba da tare mana nan tukuna. Ka ci gaba da tare mana nan tukuna. Amma nan kusa kai ma insha Allah za mu maraba da kai insha Allah.
To muna godiya Dakta. Muna godiya sosai wallahi, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala ya isar da kai gida lafiya.
Shi ma Malam Umar Haji Yusuf za mu yi maraba da shi kwanan nan, amma fa sai ya rage tumbi shi.
Eh. Sai ya rage tumbi.
Eh. Da su Malam Yahaya, kaga Malam Yahaya shi nake so a kawo min shi Najeriya.
Kaga musamman eh. Aha.
To amma abin da ya sa ban kira shi ba ne saboda bai aure ba.
Asha.
Har yanzu eh.
Amma ina ganin yana zuwa Najeriya ai kuma shi kenan. Me zai jira?
A yi auren dai sannan mai da shi Najeriya.
A ai kuma yanzu yana karatu, ya za ka yi ka haɗa shi da wani aiki kuma?
To shi kenan.
Ka bar shi ya gama karatun shi.
Kana so ka yi magana akan Malam Ahmad ne kenan shi yake karatu ko?
Idan ya gama karatu kaga ya sauke nauyi, babban nauyin da yake kan sai ya je auren shi.
Gaskiya ne, to alhamdulillah.
Eh. To insha Allah.
To Allah iya mana.
Kaga musamman ma zuwan da aka yi an zo saboda a nan kusan shine babban ofishin Africa TV Group gaba ɗaya.
Na'am.
An zo an yi taron ƙara wa juna sani akan yanayin yadda za a inganta aikace-aikace.
Gaskiya ne. Na'am, na'am.
Ka zo daga Najeriya, akwai wanda ya zo daga Ethiopia da kuma daga Tanzania.
Tanzania, na'am.
Yani Ethiopia yaren Amharic da kuma Tanzania 'yan Swahili.
Eh. Swahili, na'am.
Dama tashoshinmu guda uku ne wanda muke aikace-aikace a kansu.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Muna roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, ya sa kuma wannan zuwan da aka yi, tarukan da aka yi ya ƙara faɗaɗa tunaninmu akan inganta wa'annan ayyuka. Wanda kuma muna roƙo Allah kasa magana ke jawo magana ko?
Malam Muhammad Sani, akwai saƙo da zan isar, dole in isar da wannan saƙon saboda saƙon da nake so in isar shine Malam Muhammad Sani, daga cikin gudunmuwan da masu kallo ba su manta ba a kwanakin aikin hajji da suka na wannan shekara, Africa TV ta yi rawan gani ƙwarai da gaske wajen gabatar da shirye-shirye musamman a cikin wurare masu tsarki, misali a Mina, a Arafat, a Muzdalifa, za a gan mu kai tsaye ana ɗauko shirye-shirye.
Eh. Na'am. Ƙwarai. Ai, Ai wallahi.
So Africa TV na da ofis a ƙasa mai tsarki, tana da lasisi na iya aikin jarida a ko ina, misali a Madina ne ko a Makka ne, a gidajen alhazai ko kuma a cikin tanti ne ko a ina ma muna iya zuwa a yi shirye-shirye misali kai tsaye ko kuma a ɗauke su.
Aiwa. Ƙwarai.
So daga cikin abubuwan da muke ƙoƙarin yi insha Allahu ta'ala shine mu yi haɗaka da ofisoshin jin daɗin alhazai misali na jihohi ko kuma na ƙasa baki ɗaya domin ganin cewa ana ɗauko shirye-shiryen aikin hajji daga can ko kuma yin waɗansu shirye-shirye na musamman ga alhazai misali kafin ma su tafi aikin hajji.
Kafin su tafi.
So akwai shirye-shirye ƙwarai da aka yi na musamman wanda na san nan gaba za ka fito da shi misali a matsayinka na jagoran tashoshin gaba ɗaya, za ka fito da shi masu kallo su gani, wanda zai jawo hankalin waɗannan shugabanni domin shiga wannan haɗaka na wannan shirye-shirye da Africa TV insha Allah.
Ƙwarai. A nan ma ka sake ɓallo da wata magana kenan yanzu idan akwai wasu taruka.
An ƙara lokacin shirin ne?
Wallahi to ina ganin kamar ka san su ma suna alhini ne cewa shine shiri na kai tsaye na ƙarshe kenan sun ƙara muna lokaci.
No. No. No.
Lura da cewa akwai taruka da ake gabatarwa a Najeriya, alal misali ƙungiyoyi kenan idan suna da in suna buƙatar a saka musu shirin kai tsaye a nuna shi, a nuna wa duniya.
No. Eh.
Akwai daman da za su iya ɗaukan nauyin da za a iya nuna musu kenan.
Ƙwarai da gaske Malam Muhammad Sani, duk da wannan kai tsaye ban fara shi misali a Najeriya ba, amma in Allah ya yarda nan da ɗan lokaci ƙanƙani za mu fara yaɗa shirye-shiryen kai tsaye.
Na'am.
Amma duk wanda suke da wani taro misali suna so a zo a ɗauka, za a nuna shi misali live ta Facebook yanzu haka za a iya yin hakan kuma za a ɗauka cikin aka ɗauka yau ko cikin dare ko washe gari za a iya sa musu kowa ya kalla a duniya baki ɗaya insha Allah ta'ala.
Na'am. Ya salam. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi yassir wa la tu'assir.
Amin, amin, amin.
Sannan a ƙarshe ni abin da nake faɗakar da malamai da sauransu masu huɗubobi, musamman idan suna bibiyan wannan tasha mai albarka, za su ga cewa Akwai shirin da muke na Mimbari wanda ake shirin huɗubobin da suke gabatarwa a wannan tasha mai albarka.
Na'am. Na'am. Na'am.
So muna neman alfarma a wajen su cewa su inganta ɗaukan da suke yi a Facebook, sauti ne, hoto ne, saboda ƙara isar da saƙon da suke gabatarwa a wannan rana mai albarka ta ranar Juma'a.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Na'am.
Saboda abun yana da muhimmanci musamman masu kallo.
Na'am.
Idan kai kana ka gabatar da Juma'a a jihar Kano huɗuba, wanda yake Jos ko abun bai ji ba, to idan aka saka shi a Africa TV 3 zai zamanto yammacin Afirka gaba ɗaya ne za a ji.
Kowa ya samu wannan saƙon, gaskiya ne.
So ka ga yanzu nauyin da yake kan malamai ya ƙara faɗaɗa sosai, ba iya 'yan anguwanka da kake da su ne a ko iya masallacinka kawai ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So dama ce yanzu an ci gaba sosai. Yani kana da waya, kana da meye, abubuwa dai ga suna a sauƙaƙe yanzu da za a iya isar da saƙo.
Ƙwarai da gaske.
To sai a ƙara inganta shi saboda saƙon ya iya isarwa yanda ya kamata zuwa ga masu kallo.
Na'am. Gaskiya ne. Insha Allah ta'ala.
Jazakumullah khair.
To muke da godiya Malam Musa, Allah saka alkhairi.
Mun gode malam. Allah ya sa a isa gida lafiya.
Amin, amin.
Sannan kuma an je a gaida dukkan 'yan uwa, muna gaishe su gaba ɗaya.
Allah ya yarda. Za su ji ɗaya bayan ɗaya insha Allah ta'ala.
Su Malam Kabir, su duk dai wanda ka zana sunayensu ɗazu.
Insha Allah ta'ala.
Muna godiya sosai.
Bi'idhnillah ta'ala. Insha Allah.
Kafin Allah ya hore muna mu samu dama mu je mu kai ziyara ta, ta, ta gani da ido insha Allah.
Ya kamata. Gaskiya ne. Da gani da ido. Insha Allah.
Kuma muna ƙara yi ma 'yan uwa masu kallo albishiri cewa abun da zai zo gaba insha Allah abubuwa ne wanda al'umma gaba ɗaya za ta fa'idantu da su bi idnillahi a wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3, wadda ko da yaushe damuwanta shine ta koyar da al'umma duniyarta da lahiranta.
Insha Allah. In Allah ya yarda. Insha Allah. Insha Allah. Gaskiya ne.
Aha, akwai wani abu?
To wannan shi alhamdulillah.
Shi kenan. To muna godiya Malam Habib.
Sai godiya na musamman ga duk wanda suke kallon Afirka TV, Allah saka musu alkhairi kuma Allah ya ƙara musu lafiya, albarkace su da iyalansu.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Abubuwan da ake gabatarwa Allah ya sa ya taimaka ma a gidaje wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu da sanya su akan turba na addinin musulunci.
Amin, amin. Amin wallahi. Amin ya Rabb. Amin. Amin.
Ka san al'amarin tarbiyya zai da wahala, kuma Afirka TV ta tsaya tsayin daka wajen ganin cewa ta ba da gudunmawa nan ɓangaren.
Ai wallahi. Ai wallahi.
So Allah ya sa saƙon da ake gabatarwa yana isa ga iyaye, yana isa ga 'ya'ya, yana isa ga mata misali a gidajen aure, ya taimaka musu wajen zamantakewansu.
Ƙwarai kuwa. Amin ya Rabb. Amin. Amin ya Rabb.
Allah kuma ya saka muku da alkhairi.
Tayyib, 'yan uwa masu kallo da sauraro, Dr. Habib Tijjani Tahir kenan, daraktan ofishin Africa TV 3 a tarayyar Najeriya, wanda ya kasance tare da mu a wannan kwanaki ko in ce a cikin shiri guda biyu wanda aka tattauna da shi akan ci gaban da ake samu a ayyukan Africa TV 3 a tarayyar Najeriya, amma nahiyar mu ta Afirka gaba ɗaya. Ku da kuka zauna gaban akwatin talabijin ɗin kuka bibiyi wannan shiri, muke gode muku a duk inda kuke a faɗin duniyan nan. Sai kuma 'yan uwa wanda suka yi ta ƙoƙarin kira ba su samu damar shiga ba, muna ba su haƙuri akan yanayin tangarɗan layi da ake samu. Wanda kuma suka samu suka shigo, muna gode musu da gudunmuwar da suka bayar a cikin wannan shiri. A madadin dukkan wanda suka taya ni wannan shiri ya zo muku kai tsaye, muke musu godiya. Sai mu ce ku ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3. Musamman ma za ku iya ci gaba da bibiyanta a shafukanmu na sada zumunta. YouTube yana nan maƙare da karatuttuka da dama na wannan tasha mai albarka. Amma idan ka shiga kar ka manta, kar ka shiga kawai ka kalla ka fita. A da Allah wannan me suke ce?
Alamar ƙararrawa.
Eh?
Alamar ƙararrawa.
Alamun ai ƙararrawa mataki ne na biyu.
Okay.
Idan ka shiga ka yi, ka yi like da Allah.
Alamar like kenan.
Idan aka yi like sai ka danna wannan ƙararrawa. Ita wannan ƙararrawar amfaninta shine cewa duk lokacin da aka saka sabon shiri zai maka ƙilin kamar alert kenan ko?
Eh.
Wannan alert ne na ilimi.
Sai ga saƙo ya iso.
Eh, saƙo ya iso saboda ka kalla. Wannan dama ce ta ƙara samun ilimi, da fatan dai za a ci gaba da bibiyan wannan tasha mai albarka. Daga nan muke cewa kasance lafiya, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake sada mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran jazilan.
Assalamu alaikum.
Allah ya saka alkhairi. Shukran.